Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya kashi na biyu. Yawon gudu kuma, ni Adawiya in bi ku? Tab, ba inda zani. Ko kun manta a garin yawon gudu ne Adda Salma ta rasa budurcinta? Sai suka yi shiru, zuwa can Haula ta ce, ayya Adawiya, ai ba za mu yi nisa ba. Iyakar mutum ganja wuro. Kuma ai yanzu an hana mazajen danne 'yan matan amare. Sannan kuma waɗanda suka yi ƙaurin suna akan aikata iskancin, kwanaki sun yi sata a birni an kama su, yanzu haka suna gidan kaso. Don haka ba dan ni ba, dan Allah ki taso mu je, sai ki ƙara ganin inda kika manta. Kamar ba za ta je ba, sai kuma ta miƙe ta maida littafin ta ɗaki, ta kulle ƙofofin bukkarsu, ta zira flat shoe tare da ɗan ƙaramin gyale, ta ce to ku je, amma wallahi kowa sai ta kwance wannan ɗamarar da ta sha a kunkuru kamar wasu birrai. Sai dukansu suka sa dariya suna cewa sai 'yar birni kuma 'yar boko. Ita dai murmushi take musu, gefe ɗaya kuma gabanta yana tsananta faɗuwa. Sannan ga tsoron yadda za su kwashe da Ummi idan ta dawo bata ganta ba. Haka suka miƙa suna waƙe-waƙen al'adunsu, irin wanda suke duk sanda suka fita irin wannan yawon da suke mishi laƙabi da yawon gudun amare. Shi dai wannan yawo ana yin sa ne kafin ɗaurin aure da kwana 2. Kuma mazaje ne abokan ango za su bi bayan 'yan mata, su kuma da sun gansu za su yi ta gudu suna ihu, har sai mazan sun yi nasarar kamo amaryar, wadda kafin su kawo ta gida sai sun gama latse mata nonuwa, wasu har fyaɗe ma suna mata, amma an fi samun hakan ga amaren da ba sa son mijin. To idan sun kamo ta sai su ba mijin, shi kuma ya abin da yake so da ita. Wai a nufin su dole ta zauna da shi kuma ta so shi, tunda ya riga ya gama da ita. To kuma wani zubin har 'yan matan wasu suke bi suna dannewa. A irin haka ne kuma Salma yaya Adawiya ta fita yawon gudun ƙawarta, aka yi mata aika-aikar. Kuma tun daga lokacin Ummi da Abi suka soke wannan bakin yawon akan 'ya'yansu, wanda babu komai a cikinsa sai tambaɗa. Wai a cewarsa al'ada ce. Tafiya suka yi mai nisa har suka soma shiga cikin daji, sannan suka yada zango a wani fili mai faɗi wanda itatuwa suka yi masa rumfa, iska mai daɗi kuma na busawa a gurin. Ƙawayen amarya tare da amarya Haule suka soma cashewa da gaɗa, suna yi suna wasu waƙoƙi kala-kala. Ita dai Adawiya samun wuri ta zauna, ta yi jigum tana bin su da kallo, domin ita bata saba da irin waɗannan wasan ba, saboda sa'abi ba sa barin su fita dandali. Can gaɗa ta yi gaɗa, Haule ta iso gaban Adawiya ta ja hannunta zuwa fili. Sai ta yi tsaye tana murmushi, ganin ta ƙi rawa suka so mai mata dariya, sannan suka so mai mata wata waƙa. Wai ta zama ta zama ta zama, ta zama kifin rijiya, ba ta san komai ba sai kwaɗi. Ayyukan ba ta san lokacin da ta bushe da dariya ba, tana rangwaɗa kaɗan kaɗan irin na masu aji. Su kuma suka saka sowa suna tsalle, don wannan rawar tata ba ƙaramin burge su ta yi ba. Salatin da Ailo ta doka ne sa duka suka tsaya da shewar da suke yi. Shegiya Ailo, me haka zaki ba mu tsoro muna cikin nishaɗinmu? Cewar amarya Haule. Sai Ailo ta soma nuni da hannunta tana faɗin ga wasu can suna zuwa kamar su Haskilu da Juma. Eh wallahi kuwa su ne, har ma da Iliya. Gajeje ta faɗa jikinta na ɓari. Kan butsin nan, mun bani mun lalace. Ke da Allah saurare ki daina kira mana lalacewa. Haule ta katse ta cikin fushi. Adawiya kuwa da jikinta ya soma rawa ta ce to ba an ce suna gidan yari ba? Eh, amma yau kwanan su biyu kenan da dawowa. Baraka ta ba su amsa. Cikin rawar murya Adawiya ta ce shine Haule kika ce mun ba sa nan? Tan na tsani ban san suna nan ba, ba ni da labarin sun dawo sai yanzu. Amma dai kan Baraka wallahi kin cika munafukar Allah. A ce kin san da labarin isowar su tun gamu, amma kika kasa sanar da ni sanda kika ji ina ce da Adawiya ba sa nan? Ke Haule ki fita daga idanuna. Kuma ni ban ji sanda kike bayanin ba sa nan ba, ai da na sanar da ke. Ke dai an yi yar wofi mara saiti kam. Take Baraka ta ɗau zafi, ta yo kan Haule, sai Surare ta shiga tsakaninsu tana faɗin ni dai dan Allah ku bar faɗan nan haka. Yanzu dai kowa ta shirya ceton budurcinta ko kuma ta dawo fanko nan ba da jimawa ba. Sai dai suka soma shirin gudu. Haule ta dubi Adawiya ta ce dan Allah ki min afuwa. Ko kallanta Adawiya ba ta yi ba ta soma bin hanyar komawa gida da sauri. Sirare ta kamo hannunta ta janyo ta da ƙarfi ta soma gudu tana faɗin ga suna a bayanmu kuma mu suke son kamawa, wataƙila ke suke hari ma. Don haka ki bi waccan hanyar ki samu bayan ganye ki laɓe, ni kuma na bi nan. Tana faɗin haka ta saki hannun Adawiya ta kanta domin neman gurin tsira. Adawiya ko gudu take kamar barewa, ƙafafun na har taɓo duwawunta suke yi. Da kyar ta samu bayan bishiya mai yawan ganye ta laɓe, tana mai da numfashi, hawaye kuma na gangaro mata yana wanke mata fuska. Dab da inda take laɓa ta ji sun ja dinga sun tsaya. Baba, ina ganin fa mun rasa wannan hajar mai kyau da nagarta. Iliya kenan. Ai baka sani ba, wallahi hajar nan ko ta halin kaka sai na same ta, sai na yi mata kaca-kaca, domin dama ita na biyo. Kai Haskilu, gaskiya baka da mutunci. Wato so kake ka kuma shan roman kanwar kenan, bayan lokaci irin wannan ka ketawa yayar ta tantani. Ashe ka gane nufi na abokina Juma. Sai suka yi dariya har da kyakyatawa, kana suka tafa. A tare suka ce yau fa za mu ga ƙaryar boko. Jin za su ƙaraso inda take sa ta fito ta falla a guje.
Aiko suka rufa mata baya. Cikin taku kaɗan ko suka kama ta, cike da zalama suka shiga kaiwa ƙirjinta cafka. Ta ƙwalla wani irin ihu wanda sai da dajin ya amsa. Ganin da gaske mutuncinta suke son keta ya sa ta ji wani irin ƙarfi ya zo mata, ta zabura ta yi watsi da su, sannan ta arce a guje, kankace mai kuma har ta ɓace musu. Cikin wata irin sarƙaƙiyar bishiyar tsamiya ta shige, duk da ƙayoyin da ke sukarta bata saurara ba, har sai da ta ga ta shige ta samu mafaka. Sanyin wurin ya soma damunta domin kamar ƙanƙara gurin yake. Zama ta a ƙasa tana ta waige-waige, sai kuma ta ji bacci ya soma kama ta. Ta zabura ta miƙe tana kallon wata irin ƙatuwar macijiya da ta nannaɗe ta zubo mata idanunta masu uban haske. Take mafarkin da ta taɓa yi kwanaki ya faɗo mata a rai, sai kuma lokacin ta tana yadda mafarkin yake. Wayyo Ummi, Abi, Adda, Salma, ku yafe min, yau kwana na ya ƙare. Ji magana ta yasa su Juma suka kutsa kai cikin sarƙaƙiyar tsamiyan nan. Suna gama shigowa macijiyar nan ta yi wata irin girgiza, sai iska ta kwashe su gaba ɗayansu har Adawiya ta watso da su wajen sarƙaƙiya. A tare suka miƙe, kowa ya ɗebi hanyar tsira. Macijiyar ko ta mara musu baya da gudu, tana fidda haske mai kamar walƙiya. Ɓangaren sa wuli amarya ko suna dab da shiga garinsu suka haɗu dukkansu, saboda sun san hanyoyi da dama cikin dajin fiye da Adawiya. Gaba ɗayansu numfashi suke maidawa. Zuwa can Gaje ta ce, "Wai ina Adawiya?" Cikin gigita Surare ta ce, "Mun shiga uku, wallahi ita suka bi, domin na ji ihunta sanda suka kama ta. Wayyo ni Haule, na bani na lalace, na zamo sanadin tsiya. Yau me zan ce da ummin Adawiya?" Sai da suka soma kuka, ganin ba su samu mafita bai sa suka yanke shawarar zama a bakin kogin Cigogo don su jira zuwan su Iliya su tambaye su ina suka baro Adawiya. Cikin 'yan sakanni macijiyar nan ta nannaɗe su Haskilu, amma abin mamaki Adawiya ta ɓace wa ganinta. Tana naɗe su tana shawagi da su ko za ta ganta, amma bata ganta ba. Don haka sai ta zama iska ta ɓace da su, waɗanda tuni sun daɗe da su ma saboda gigita da kuma mugun sanyin jikinta. Adawiya kam gudu take yi ya wuce na misali, ba ta ji ba ta gani, ita dai burinta ta samu wurin tsira. Bata ko san ina take jefa kafafunta ba, waɗanda tuni suka koma ba takalmi. Duk ƙayoyin da take taka suna shige mata tafin ƙafa, amma ba ta jin zafin su saboda hankalinta na ga hanyar tsira. Ba zato sai ganin ta tai a bakin wawa kekiyar rijiyar nan mai tsananin tsawo da faɗi. Sai lokacin kuma ta soma duba-duba dama da hagu. Ta ga duk bishiyoyi ne manya kuma masu mugun duhu gewaye da ita. Kanta ta ɗaga sama, sai ta yi arba da wani irin abu dogo sosai, shi ba baƙi ba, ba yalo ba, ba ja ba, kuma ba kore ba. Gashi nan dai wani iri kuma yana nufo inda take. Zuwa can ta ji tim ya faɗa cikin wannan rijiyar. Sai lokacin ta soma tunano labarin rijiyar, dan abinta ya taɓa faɗa musu akwai wata rijiya mai suna Kugu, kuma shekaru masu yawa ƙwanƙwamai sun sha kashe hanyar da rijiyar take. Ana ma zargin a cikinta akwai masharuwa wanda yake shanye ruwa in dai hadari ya haɗu. Sai a lokacin addu'a ta dawo mata cikin ƙwaƙwalwarta. Da ƙarfi ta soma furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa." Bata ƙarasa ba ta iska mai tsananin ƙarfi ta taso ta murɗe ta. Ta tafi da ita lu zuwa cikin rijiyar nan mai mugun duhu. Haulako da ƙawayenta suna nan zaman jiran su Haskilu, amma har magariba ta ba su ga alamun ko inuwarsu ba. A haka angwaye suka iso inda suke suna mitar ina suka shige, suka yi ta wahala neman su ba su gani ba. Domin angwayen dajin yamma suka tafi neman su, yayin da su kuma suke dajin gabas. Sirare ce ta faɗa abin da ya faru, nan suka yi jimami sosai suna ta la'antar su Juma. Suna shirin tafiya sai wani abin al'ajabi ya faru, dan igiyar ruwa ce ta ja amarya tare da ƙawayenta biyu. Cikin ƙifta ido ko suka yi ƙasar ruwan suka nutse. Inda 'yan matan suka shiga ihu tare da kururuwan neman agaji. Ango ya nemi faɗa cikin ruwa, sai wani cikin abokanansa ya riƙe shi yana nuna masa cikin ruwan, inda baƙin wani abu yake ta juyawa da ƙarfi. "Kalli ka ga abin da yake yawo a ruwan nan, kuma ka san doka ne, ba a zama a bakin Cigogo da magariba, don haka mu ma mu watse ko dukkan mu zama gawa." Nan fa suka kwasa da gudu suka yi cikin garin don kai rahoto da gaggawa. A ɓangaren Ummi ko bayan ta dawo daga gurin wankin amarya bata ga Adawiya ba, bata kawo komai ba, illa ta yi tunanin tana baya ne wurin bishiyar gwaiba, inda dai ta saba zama. Abu kamar wasa har magariba ta kawo jiki, bata ga alamun Adawiya za ta dawo gida ba. Sai ta bi ta don ta dubo ta. Amma har ta gama duba ko ina babu autata babu alamarta. Cikin mugun faduwar gaba ta fito waje ta sami yaran da suke wasa a ƙofar gidan, ta tambaye su ko sun ga mata inda Adawiya ta nufa. Nan wani yaro ya fesa mata cewar ya ganta tare da Sahula sun nufi bayan gari. Sai Ummi ta shiga salati tana tafa hannaye, kana ta nufi inda aka nuna mata sun bi da sauri. Da Abi ta ci karo yana dawowa daga wurin kiwo. Cikin zubar da hawaye Ummi ta tare shi tana labarta mishi abin da ta ji. Shi ma cikin mugun mamaki yake kallanta. Za ta ƙara magana suka jiyo hargowar mutane sun nufi gurin Arɗo. Jikinsu Abi a saɓule su ma suka nufi gidan Arɗon don jin abin da ke faruwa. Kuka Ummi take kamar ranta zai fita lokacin da ta ji abin da ya faru. Shi kenan na rasa autata. Allah ya ji kanki da rahama Rabi'atul Adawiya.
Ummi, babu Adawiya fa a waɗanda kogin Cigogo ya halaka. To ina kuka baro ta surare? Shi ne ba mu sani ba mu ma, amma tabbas tana tare da sa Haskilu, domin na ji ihunta sanda suka kama ta. Salati aka ɗauka wurin baki ɗaya, Arɗo koji ya kamar yayi hauka, jin wannan bala'i da ya kuma faɗowa yankinsa. Nan fa mutane suka cika gurin da ihu tare da kururuwa. Musamman iyayen yaran da igiyar ruwan Cigogo ya ja, da kyar haɗa ya shawo kan hayaniyar. Sannan aka raba mutane kashi biyu. Ya ce wasu su nufi kogin Cigogo su nemo yaran da suka faɗa kogin, wasu kuma su shiga daji nemo inda Adawiya take tare da su Ilo. Wucewar 'yan matan amarya tare da abokan ango ba jimawa, sai macijiyar nan ta iso bakin Cigogo cikin wani irin iska mai mugun ƙarfi, ta watsar da su Juma, ta kuma rikidewa ta koma wata siffar kyakkyawar budurwa, ta sheƙe da dariya, iska mai ƙarfi na fitowa ta cikin bakinta. Zuwa can sai ta sauke dubanta akan sa Hatsilu, waɗanda ta mai da su tsirara haihuwar uwarsu. Sai ni Zailumat, mai zalunci ba tare da an yi min komai ba, balle kuma ku ɗin kun taɓa ni tunda har kuka shigo fadata. Yanzu ga ƙarshen ku nan, azzaluman banza da wofi. Da kuma sheƙewa da dariya tana faɗin, gani nan zuwa gare ki ke ma yarinya, in aika da ke barzahu, dan ke har ni'imar fadata ma kin shaƙa. Sai ta wata irin kururuwa, ruwan kogin ya motsa da ƙarfi, bishiyoyin gefensa suka kaɗa, ganyensa suka zubo ƙasa. Sannan ta kuma yin wani ihu ta ɓace cikin iska, ta bar su Iliya nan yashi a bakin kogi. A ɓangaren Adawiya koji ta ana ta yin ƙasa da ita, wani irin hucin zafi na dukan fatarta. Sai kuma ta ji an fusge ta, an yi sama da ita. A take ta soma jin iska ya yi mata yawa, domin tana jin shigarta ne har cikin ɓargo da jijiyoyin jikinta. Bata kuma sanin abin da yake faruwa ba, illa dai ta ganta tsaye a gefen wani ƙaton fili shararre tas da shi domin babu alamar datti a cikinsa. Waige-waige ta soma yi, can ta hango lambu mai kyau, ta taka a hankali ta isa wurin. Ƙaton lambu ne mai ɗauke da kayan marmari kala-kala. Cike da gajiya ta zauna a ƙasan wata bishiyar ɗorawa, ta dafe kanta hawaye na zubo mata. Cikin rawar murya ta ce, "O ni Adawiya, rayuwata tana cikin gadari, nan kuma ina na kawo kaina?" Sai kuma kishin ruwa ya soma taso mata, kamar makoshinta zai kama da wuta don azabar bushewa. Ta miƙe cikin ganin jiri, ta soma bin wurin da kallo, kamar daga sama ta ga tulun ruwa a gabanta. Ta ko ɗaga shi sama ta kafa baki. Jikinta na rawa ta soma shan ruwan, sai da ta ji cikinta ya ƙulle sannan ta dire shi ƙasa, ta koma ta jingina da itaciyar ɗorawa nan tana limshe idanu cike da jin bacci. Bata ko jima ba bacci ya ɗauke ta a gurin, ta zame ta kwanta sosai. Rukunin mutanen da suka nufo bakin Cigogo na isowa suka tarar da gawarwakin amarya Haule, Ailo tare da Hanna a bakin kogi. A take suka tsamo su. Suna shirin barin gurin suka ci karo da na sa Haskilu tsirara babu koken gani. Jikinsu duk jini, halittunsu duk sun canza kamar ba su ba. Cikin gigita suka ja baya suna ƙare musu kallo. Da kyar wani ya iya gano su Juma ne suka koma haka. Dutse suka kwashe su zuwa gurin Harɗo, jama'a suna ta zuwa ganin su yayin da danginsu suke ta kuka rashin su. Inda Arɗo ya umarni da a musu sutura a kai su zuwa makwancinsu. Tawagar su Abi kuwa sun yi duba-duban da za su yi har sun gaji, amma ba su ga ko alamar mai kama da Adawiya ba. Ganin dare ya so yi kuma babu wanda ya sallah, sai suka yanke shawarar komawa gari, gobe idan Allah ya kai mu sai su dawo lokacin ido na ganin ido. Abi baya ko ganin gabansa ya biyo bayan su, tuntuɓan da ya ci da wani abu ne ya sa ya ɗan duba, sai ya ga takalman Adawiya ne. Ya duka ya ɗauka yana nuna abokan tafiyarsa, duk sai suka tsaya suka soma duba wurin. Gaba kaɗan suka ƙara tsintar gyalanta a ƙarƙashin wata bishiya. Ganin haka yasa suka ƙara ƙaimi gurin duba sarƙaƙiyar gurin, amma ba su ga komai ba. Hakanan suka haƙura suka baro dajin cikin jimami tare da burin komawa gobe. A ɓangaren Adawiya ko bayan ta sha ruwa, sai wani farin haske ya bayyana a gabanta. Zuwa can ya rikida ya koma wani mutum, a take kuma ƙamshi ya cika gurin kamar an yi ɓarin turare. Da kowa ya so mai sannu cikin mulki zuwa gabanta, ya tsaya yana murmushi, sannan ya buɗe hannayensa sama ya rintse manyan idanuwansa, ya ce, "Welcome to my palace mai babban suna." Kana ya so mataka yana bin wurin da kallo. Zuwa can ya tsinkaye wata guguwa ta yi wurin shi. Cikin hanzari ya dawo tara inda Adawiya take kwance tana shakar bacci kamar ta samu gadon umminta. Sai iskar ta soma lafawa, tana gama lafawa wata budurwa fara tas mai tsananin kyau ta bayyana. Ta nufo wurin shi gadan-gadan, shi kuma ya daka mata tsawa. A dole ta ja ta tsaya tana kallon shi. Zuwa can ta ce, "Ba wurinka na zo ba malam, kayata na zo ɗauka." "Tana ina kayan naki? Ga ta nan ka kare? Oh, wai mai babban suna kike nufi? Ita ce kayan taki kowa?" "Eh, ita ce kayata. Kuma yau zan aika da ita kiyama, saboda kuskuren da ta yi na shigar min fada ta ta min barna." "Fadar ki ko fadar wasu? Dan kwacen ta kika yi saboda tsananin zaluncin ki. To ki sani daga yau ba za ki ƙara aikata zalunci ba har abada. Ni masoyin Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Habibullah, ina umarta ki da ki bar yankin nan.
Tun fushi na bai sauka a kanki ba. Cike da tsoron kalaman shi ta matsa baya, ta rikida ta koma rabinta mutum, rabinta macijiya, ta nufo shi da wata irin iska, shi kuma ya ɗaga hannunsa ya nuna ta. A take wata sarƙa ta zubo, ita kuma ta yi hanzari ta koma siffar bil'adama, sarƙar nan ta ci kwaikwaye ta. Sai ya nuna ta da yatsa ya ce, yau ƙarshen zaluncin ki ya zo. Dan yanzu nan zan aika ki zuwa ga mahaifinki, dama yana neman ki ruwa a jallo. Dan haka ki kuka da kanki, saboda kin fi kowa sanin waye malam. Hukuncin da zai miki sai kin gwammace biki zo duniya ba. Cikin kuka ta shiga roƙonsa da ya sake ta, ba za ta ƙara zalunci ba, za ta koma ga Allah ta ci gaba da bautarsa yadda ya kamata. Idan kin koma yankin ku kya tuba da kyau, amma nan kan kin bar shi kenan har abada. Dama wannan ranar nake jira in kama ki, kuma gashi ta zo. Da yatsa ya nuna ta, sai iska ta sama da ita cikin sarƙan nan, ta ɓace ɓat kamar walƙiya cikin gajimare. Jan numfashi yayi, sannan ya dawo gaban Adawiya. Ya duka yana faɗin, na cece ki a hannun yaran sarkin yankin Rijiyar Kogo. Kuma yanzu Allah ya kuma bani ikon tsere da ke daga muguntar macijiya Zailumat. Sannan kuma ba da jimawa ba zan maida ki zuwa ga iyayenki. Ki sani mai babban suna, ina tare da ke tun kina cikin mahaifiyarki yar wata 4, kuma zan ci gaba da kasancewa da ke har zuwa ƙarshen rayuwarki. Sannan ya buɗe baki ya hura mata iska, wani irin haske ya fito ya sauka zuwa cikin jikinta. A take suka ɓace ɓat, kuma a lokaci ɗaya gurin ya koma babu wannan shukar kayan marmarin, ya dawo fili wanda ba shi da yawan bishiyu. To fa, ka ji wata rayuwa tsakanin mutum da aljan. Shin shi wannan aljani a jikin Rabi'a yake ko a gefenta? Me ya dalilinsa na kasancewa da ita? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.